Kamar ba zai yiwu ba. Ta ce na yi izini. Annabi ya ce ba mu ƙwarya. Kawai ta ɗau ƙwarya sai ta ba wa annabi. Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa jikin turken wannan akuya, annabi sai ya ajiye ƙwarya. Yana ajiye ƙwarya, annabi ya dafa bayan wannan akuya. Ai akuya ta yi sambal, kawai ta girgije. Tana girgijewa, tsohon gashin jikinta ya zube, sabo ya tofo. Ummi Ma'abadin sai ta ga akuya ta yi dumurmur, ta yi ɓulɓul. Ta ce a'a, wannan wani irin mutumi ne haka? Annabi ya sunkuya, gashin kan annabi kawai sai ya rangazo nan goshinsa. Annabi sai ya ɗaga, kawai sai ya jefa shi baya. Kun san manzon Allah, gashinsa wani lokacin annabi kama shi yake mai irin tufkan nan da mata suke ta baya. Annabi sai ya tufke shi ya ɗaure shi, wani lokacin kuma ya tsaga shi gida biyu. Nan rabin annabi sai ya kwanto shi nan kuncinsa na dama, rabi kuma annabi ya sake shi baya. Wani lokacin kuma annabi gashinsa kawai yake tura shi baya haka. Ummi Ma'abadin sai ta ga annabi ya ja gashinsa ya tura shi baya, ta ce kai, wannan wani irin kyakkyawa ne haka? Ummi Ma'abadin da ta kashin gida, kawai sai ta miƙe zaune don ta ga wannan wani irin mutumi ne. Ai annabi ya sa hannunsa nan mayafinsa, annabi ya zage shi, kawai sai ta ga wani irin haske ɗau ya fito daga jikin annabi. Ta ce a'a, kak shi yasa ana rawaito hadisan kyawa siffar annabi a wajen Ummi Ma'abadi. Ai Ummi Ma'abadi tana zaune kawai ta ga annabi ya kama hantsar wannan akuya da ta ɗakafe ta shige ciki, amma annabi yana kamawa sai ta ga hantsar ta cika da nono tsantsar. Annabi yana ja, kawai sai ga nono sha, kai ka ce famfo aka buɗe. A'a, nono ya cika ƙwarya. Annabi yana ɗauke hannunsa kawai ɗub sai ya ɗauke. Annabi ya ce ina Abubakar? Ya ce gani. Annabi ya ce Abubakar, sha ka rage mun. Annabi ya sha, Abubakar ya sha. Ummi Ma'abadin tana cike da mamaki. Sai annabi ya ce Ummi Ma'abadin, kina da ƙwarairayi ne a cika miki? Ta ce ƙwarai. Ta shiga ɗaki ta ɗebo akusa da ƙwarairayi ta kawo, annabi ya dinga zuga yana ja yana zuba mata. Annabi ya cika mata baki ɗaya. Annabi ya sallallahu alaihi wasallama ya ce to mu za mu ƙara gaba, daga Maka muke za mu wuce Madina. Annabi suna tafiya, gidan ya cika da ƙamshi. Sai ga mijinta Abu Ma'abadin ya shigo gida. Yana shigowa ya ji gida ya kauraye da ƙamshi. Daman mutum ne mai san labari. Sai ce a'a, Ummu Ma'abadin, shin yau akwai labari ne? Ta ce mai gida akwai labari, shigo daga ɗaki. Haba, ta sa shi a ɗaki, ta kawo abinci ta bashi, ta kawo ruwa ta bashi. Ta ce kaga nono nan, nan ka gani, nan ka gani, wannan nonon daga ina aka samu? Ta ce daga wani mutumi ne ana ce masa Annabi Muhammadu. Kaji kaji, ta dinga bashi labari. Sai ce kai, wannan mai albarka ne, da na riske shi da na bi shi. To haka manzon Allah yake. Shi yasa wata mace ai ta zo wajen annabi ta ce ya ma'aikin Allah, na kawo wato kukan mijina. Annabi ya ce kukan mijinki? Ta ce eh. Me ya samu mijin naki? Ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi warin ƙashi yake fama da shi. An dai san warin ƙashi. Warin ƙashi hajiya, ko wanka da turare kake, warin ƙashi ba zai barka ba. In dai warin ƙashin ne, kowane irin wanka za ka yi, to ba a rabuwa da shi. Ta ce warin ƙashi ne da shi, kuma abin yana damuna, in ya zauna kawai sai jikinsa ya dinga tashi. Annabi ya ce yana da bargo? Ta ce eh. Ya ce ɗauko min bargonsa. Ta ɗauko bargon mijinta ta kawo wa annabi. Annabi yana karɓa, ya ninka bargon, ya ninka. Annabi sai ya ɗaga nan ƙasan hannunsa, annabi kawai sai ya sa ajiya na yi haka da hannuna. Allah, to ai ni wari nake, ni ƙari nake, sai dai in rana bata da kyan ba, amma shi manzon Allah ƙamshi yake. Alaisa, to ai da mu da shi ba iri ɗaya ba ne ba, da bambanci. Annabi ya sa, annabi ya zaro bargon, annabi ya ce ki je ki kai wa mijinki ya lulluɓa da shi. Tana zuwa ta samu mijinta, kai bargon ma da ta shiga da shi gida, gidan sai da ya kwana 40 yana ƙamshi. Gidan Shiga kawai da bargon fa, sai da aka yi kwana 40, kai gidan ma sai da aka dinga kwatance Baitul Arus, gidan angwaye. An san gidan ango akwai ƙamshi, sai ake kwatance gidan angwaye. Ana tana kai wa mijinta, yana lulluɓa a nan take, wallahi warin ƙashinsa ya bar jikinsa. Saboda me? Ya ɗanɗani ƙamshin jikin manzon Allah. Shi yasa annabi da ya dafa kan yaro, kawai sai a ji yaron yana ƙamshi. Yaro yana zuwa gida sai a ce to wannan daga wajen annabi yake, ga kansa nan yana ƙamshi. Sahabbai suka ce idan annabi yana tafiya muna so mu gane annabi wace hanya yayi, nan yayi ko nan, muna biyo annabi ne da ƙamshin jikin annabi. Idan annabi muka ji ƙamshin annabi to mun san annabi ta nan ya bi, kawai sai a bi. To haka manzon Allah yake. Shi yasa ai an taɓa kawo wani yaro gaban annabi. Ana zuwa, yaro ne cuta ta ƙici ta ƙitira, an rasa yadda za a yi. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, wallahi wani yaro ne kaji kaji kaji. Annabi ya ce to ina zuwa. Annabi da ya haka kawai sai ya zaro silin gashinsa shi annabi. Sai ce kai buɗe bakinka. Yaron yana buɗe bakinsa, annabi ya jefa mar wannan gashin. Ina ma ni ne. To ai gashin annabi fa yana jefa mar, wallahi ya haɗiye nan take. Sai gashi ya aman wani abu kamar jemage baƙi yana faɗowa. Ashe wani ɗan aljani ne kawai ya shiga cikinsa sai ya ƙadandane mar kayan cikinsa, hanjinsa. Annabi ya ce kai mai wannan yaren ya ma? Ya ce ya ma'aikin Allah, ai man afuwa. Annabi ya ce to ba kai ba shi ba shi ba kai, kakka ƙara bin jikinsa, ba shi ba ma wani kar ka ƙara shiga. Ya ce ya ma'aikin Allah, ba za a ƙara ba. Kawai yaron sai gashi nan take ya warke. Aljanin tun da ya tafi bai ƙara dawa ba. Gashin annabin yaron ya yi amansa, annabi sai ya ɗauki silin gashin annabi kawai sai ya mayar, annabi sai ya shafi kansa. Kya jiya kya zaro silin gashi ki mayar ya koma? A'a, an tawo da annabi da sahabbai ana tafiya, kawai sai aka tarar a wata alƙarya gobara ta kama, an rasa yadda za a yi. Aliyu ya ce ya ma'aikin Allah, a alƙaryar nan akwai masu imani. Annabi ya ce Aliyu, to ai a taimaka a kashe wutar. Aliyu ya ce a a ya ma'aikin Allah, ai mana afuwa, kai fa maganin wutan nan ne, kana da magani, kawai a ba da maganin a wuce wajen. Annabi ya ce gaskiya ne Aliyu. Annabi wannan silin gashin annabi kawai sai aka sai ya zaro shi. Annabi ya ce Aliyu to gashi a yi musu magani. Aliyu ya ɗauki silin gashin annabi ya ɗaura a jikin tsakuwa, ya ce ya ke wuta, ga saƙon annabi Muhammadu, yana jefawa. Ai wuta ɗaya kawai sai ta ɗauke. Ga silin gashin annabi akan garwashin wuta, wallahi bai ci wuta ba. Ali ya taka ya je ya ɗauko silin gashin annabi, ya ce ya ma'aikin Allah gashi. Annabi ya karɓa kawai ya leƙa, ce Ali a ci gaba da tafiya. Aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai ga wani dattijo yana haƙar rijiya, ya je ya tarar da wani kamfan dutse, yayi yayi ya fata dutsen ya kasa. A'a, annabi Ali ya ce ya ma'aikin Allah, a taimakawa dattijo. Kun san annabi akwai taimakawa dattawa, dan ba na mantawa za mu dawo nan mu ɗora. Annabi ya je wucewa ta wata alƙarya ana ce mata Banu Sulaimin. Annabi ya zo wucewa, akwai wata dattijuwa ta je gonar 'ya'yanta don ta ɗibi kayan fawakiha, kayan ababen marmari ta kawo gida. Da ta cika da kwando sai ta jawo shi ta kawo bakin shinge, sai ta ajiye, tana jira wani matashin ya zo ya kama ya ɗora mata. A'a, kawai sai ta hango abokin ɗanta, ya hango ta ya ga kaya a gabanta. Ai wannan abokin ɗanta kawai sai ya durƙusa cikin ciyayi, kawai sai ya zagaye ya gudu. Ashe ta gan shi bai san ta gan shi ba. A'a, ta gane ganin ɗaya abokin ɗan nata, shi ma ya bi cikin ciyayi ya gudu. Ai tana tsaye kawai sai ta ga wani kyakkyawan balarabe, dogo santalele fari kyakkyawa. Ai yana zuwa zai gilma ta gabanta, ta ce ‘yan samari baka ji ba, Annabi ya je ya ce, "Dattijuwa ne?" Ta ce, "Ƙwarai." Annabi sai ya dawo da baya. Ta ce, "Kama min kayan nan ka ɗora min." Annabi ya ce, "To." Annabi yana ɗagawa sai ya ji kayan ya yi nauyi jiɓurɓur. Annabi ya ce, "Dattijuwa, da za ki yadda ai sai a ɗauka a kai miki." Sai ta ce, "A'a." Annabi ya ce, "Da za ki bari da an kai." Ta ce, "A'a, ka in wahalar da kai." Annabi ya ce, "Ba matsala." Ta ce, "To ɗaura." Annabi ya kama, yana ɗorawa a kafaɗarsa nan. Allah ya ce, "Ina Jibrilu?" Ya ce, "Labbaika." Allah ya ce, "Ga ma'aikina ya ɗauka ya kai ma je ka ɗaukar masa." A'a, ai Jibrilu yana zuwa jarab sai ya riƙe kaya a kafaɗar Annabi. Annabi ya ce, "Dattijuwa, dawo bayana. Idan mun tafi, in kwanar dama za a yi, sai ki ce dama za a yi. In hagu za a yi, sai ki ce hagu za a yi. Idan miƙewa za a yi, ki shiru, na gane miƙewa za a yi." Ta ce, "To." Ai Annabi yana taku ɗaya, dattijuwa ta ga Annabi ya saki hannunsa nan haka. Ta ce, "A'a, 'yan samari, baka riƙe kayan nan ba." Annabi ya ce, "A'a dattijuwa, kin ga waɗannan kayan ba za su ɓare ba." To Jibrilu ne ya riƙe. Ai tana dawowa baya, kafin ta ce dama za a yi, kawai sai ta ga Annabi ya sha kwana. A'a, kan ta ce hagu za a yi, kawai sai ta ga Annabi ya sha kwana. Sai da aka zo ƙofar gidanta, Annabi kawai sai ya tsaya. Sai Annabi ya ce, "Dattijuwa, ina za a yi?" Ta ce, "A'a, 'yan samari, daman ka san gidan." Annabi ya ce, "A'a, ban sani ba." Ta ce, "To ai nan ne." Annabi ya ce, "To masha Allah." Annabi ya kama, ya sauke, ya ajiye. Wannan dattijuwa ta ji daɗi, ta ji daɗi. Ai sai ta dumbuzo wannan kayan marmari. Sai ta ce, "Ga wannan, nagode." Annabi ya ce, "A'a dattijuwa, na yi miki ne don Allah Ubangijin Ka'aba." Sai ta ce, "To tsaya in baka nasiha. Na ga kana da kyakkyawar ɗabi'a, duk wanda ya yi mu'amala da kai to ya dace. Amma zan baka nasiha, na ka za ka shiga cikin alƙaryar nan ta Maka." Ya ce, "Ƙwarai." "In ka shiga a cikin garin Makka, akwai wani ya fito ana ce masa Muhammadu bin Abdullahi, ya ce shi Rasulallahi ne. Kada ka yi abota da shi. Idan ka yi abota da shi, zai ɓata ma ɗabi'arka." Saboda shi annabin ya ce in mace ta yi imani, mijinta bai imani ba, sai ya raba tsakaninsu. In ɗa ya imani, uba bai imani ba, sai ya raba. Ta dinga faɗar maganganu iri, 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 iri. Annabi yana jin ta yi shiru. Sai da ta gama, Annabi kawai sai ya murmushi. Sai ga haƙoransa rairas, ga wushiryarsa ta fito, sai ga haske tas, tas, tas yana fita daga haƙoran Annabi. Annabi ya yi fara'a ya ce, "Dattijuwa, ai ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulallahi. Ai ni ne Annabi Muhammadin nan." Ta ce, "Ayya, na ji kunya." To ai haka ne, ka gama aibata mutum a gaban mutum baka san shi bane ba, sai kayan ka gama ce ai ni ne. Ya za ka ji dan Allah? Ai sai kunya. Sai ya ce, "To ai ni ne." Ta ce, "Kash." Ya ce, ta ce, "Tsaya ina zuwa." Ta ɗebo, ta tattaro ‘ya'yanta da ‘ya'yan maƙota da jikokinta. Ta ce, "Kai, me ake gaya mana dangane da abin annabin nan na Makka?" Aka ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji. Duk nan an gama ɓata ka." Sai ta ce, "Me ka gani a nan?" Annabi ya ce, "Duwatsu ne ƙanana. Can fa duwatsu ne manya, nan fa duwatsu ne matsakaita." Sai suka ce, "To ai annabin muke jira ya shigo mu ɗibi duwatsun nan mu jefe shi." Sai ta ce, "To kai wane, na ga abokinka wane, bai san na gan shi ba, ya ga kaya a gabana, ya zagaye ya gudu. Kai wane, na ga abokinka, bai san na gan shi ba, ya gudu. Amma a matsayinsa na annabi, kuma annabin duniya, annabin da Allah bai ƙagi annabi kamar sa ba, ya ɗauki kaya, ya ɗora a kafaɗarsa, ya kawo min hannun. To ku sani daga yau, na yi imani da wannan annabin, na yadda Allah ne ya aiko shi. Kuma duk wanda na isa da shi tsakanin ‘ya'ya jikoki, Ai imani da shi. Nan da nan sai ga ‘ya'ya da jikoki an yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa na ce Annabi yana girmama dattawa kuma yana jin ƙan yara ƙanana, alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa sai dai Ali ya ce, ya ma'aikin Allah, a taimaka wa dattijo. Annabi ya ce, to Aliyu. Annabi ya zaro silin gashin nan, Annabi ya ce, gashi Aliyu. Ali ya karɓa ya ɗaura a jikin tsakuwa. Ai yana zuwa Ali ya ce, dattijo, eh, haka kake ta rijiya? Ya ce ƙwarai. Ya ce, to na zo in taimaka ma. Ya ce, haba 'yan samari, ni fa sana'a ta ce, aikina ne, na kasa sai kai. Ya ce, a'a dattijo, ai akwai maganin abin. Kai dai dattijo ɗan fito daga gefe. Dattijo ya fito, sai dai Aliyu ya ɗauki silin gashin Annabi da wannan tsakuwar da ya ɗora. Ai yana sakinta a cikin rijiya, ta tafi war tana dukan wannan kamfan dutsen. Ai kawai sai ta dare dutsen, sai ruwa ya tsartuwa, sai ga ruwan ya taho da silin gashin Annabi sama. Ai ruwa fa yana kwarara. Dattijo kawai kallon Ali ya ce, Ali ya ce, ba da gani ba ne ba, kaga aikin can. Mai aikin shine Annabi Muhammadu. Ya ɗauki silin gashin Annabi ya ce, dattijo mun baka lafiya. Ya kawo Annabi, Annabi ya karɓi gashinsa ya makala. Annabi ya ce, Ali, a ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai aka zo aka tarar ga ruwa ya haɗe hanya tsakanin nan da nan, ba yadda za a yi a ƙetara. Ali ya ce, to ya ma'aikin Allah, ko dai a koma ko a jira ruwa ya ɗauke. Ali ya ce, ya ma'aikin Allah, maganin nan dai za a sake bamu. Ali, Annabi ya ce, Aliyu, ka dai gano maganin nan. Annabi ya zalo sirin gashin ya ba wa Aliyu. Ali ya ce, to bismillahi. Ai da Ali ya kaɗa gashin Annabi akan ruwa, ai wannan gashin kawai sai ya tsaye ya faɗi, ya je bakin waccan gaɓar ya kama kamar a sa wato wata ƙugiya, ya kama nan, ya kama nan. Annabi ya ce, to a wuce. Kan gashin Annabi fa suka hau suka dinga bi, suka ƙetare. Ana wucewa, Annabi Ali ya kamo gashin ya takure shi, ya ce, ya ma'aikin Allah, gashi. Annabi ya karɓa ya liƙa. Shi yasa an yi wa Annabi ya aski. Da aka yi wa Annabi aski, gashin Annabi wallahi raba shi aka yi ga sahabbai. Banda Annabi wa zai je aski a dinga rabubin gashinsa? Sai manzon Allah. Shi yasa muke gaya wa duniya Annabi ya fi kowa, ba kamar sa. Da aka yi fa Khalid bin Walid, wallahi silin gashin Annabi ya ɗauka sai ya ɗaura a jikin ƙwalƙwalinsa. An fita yaƙin Mu'uta, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi. Silin gashin Annabi yana ƙwalƙwalin Khalid. Hular sai ta faɗa tsakiyar kafirai, saboda shi Khalid tun da ya kutsa tsakiyar kafirai wallahi bai dawo ba. Wannan ƙwalƙwalin kawai sai ya faɗi, yana faɗuwa aka yi yaƙi. Sai aka ce to yaƙi yanzu ya lafa, yaƙi ma an yi nasara, a dawo. Khalid ya ce a'a, da ragowa, ba a gama yaƙi ba. Aka ce to yanzu ya za a yi? Khalid ya ce wallahi sai an koma yaƙin nan. Aka fa dawo yaƙi, aka sake fafatawa, aka kashe na kashewa. Bayan an dawo aka ce, ya ma'aikin Allah, Khalid fa an yi kaza, an yi kaza. Annabi ya ce, haba Khalid, garin yaya? Ya ce, ya ma'aikin Allah, ai man afuwa. Wallahi ya ma'aikin Allah, hula ta ce ta faɗa tsakiyar kafirai. Ni kuma na ce a koma a sake, sai an ɗauko wannan hular. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, yanzu akan hular Khalid za a koma filin yaƙi? Ya ce, haba sahabai, ku dakata, in ji Khalid. Kun san menene yasa na ce a koma? Suka ce a'a. Ya ce akwai silin gashin Annabi a cikin hular. Ni kuma da silin gashin Annabi ya zauna a wajen kafirai, wallahi gwara a tashi duniyar gaba ɗayanta. Sahabbai suka ce to in dai wannan neman ma uzuri. Shi yasa Ai akwai wani sabon annabi ana ce ma Zaid bin Dasinati. Zaid bin Dasinati, saboda wata wato kadiya da ta faru, sai Abu Sufyan aka kama Zaidu. Bayan an kama Zaidu, Abu Sufyan sai ya ce, kai Zaidu, shin zai faranta maka rai a ce ba kai muka kama ba, annabinku muka kama? Zaidu ya ce, a'a Abu Sufyanu, wallahi ba zai faranta mun rai ba a ce ga Annabi Muhammadu can a kwarin Madina, annabi yana tafiya ya taka ƙaya, ni kuma ina kwance a tsakanin iyalina, hakan ba zai faranta mun ba. Abu Sufyan ya ce, kai, ma ra'aitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadi Muhammadan. Ya ce, kai, tunda nake ban taɓa ganin wani mutum guda ɗaya da sahabbansa suke son sa kamar yadda sahabban annabi suke son annabi ba. Shi yasa sun ɗauki ƙaunar annabi sun dasa a zuciyarsu, sun ji duk duniya ba wanda suke so sai annabi. Shi yasa har kullum ake kira a ƙaunaci annabi. Shi yasa fa idan ƙaunarka da annabi ta kai, ƙaunarka da annabi ta kai, ka taka muƙami, ran da ka zo za ka mutu, ga ka a kwance, ‘yan uwa da iyaye da maƙota ana kuka, wane zai mutu? Sai annabi ya ce, kai, ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Aliyu? Yau akwai wane masoyina ko wance masoyiyata za ta mutu, ku zo mu je a ɗauki ranta a gabana. Allah, kai kuma nan gashi ana ta ƙoƙarin ya za a yi a ceto rayuwarka, kai kuma kana ganin ga annabi ya zo, mutane ba a ganin annabi, amma kai Allah ya yaye ma kana gani. Ga Azra'ilu ya zo zai ɗauki ran. Daman Allah ya ce, wannazi'ati. Hajiya, daga jin garka ai an san ba sauƙi. Allah ya ce, na rantse da mala'iku masu fusgar rai na kafirai, mutuƙar fusga. Hajiya, ko gashin kai aka fusga, ya za a ji dan Allah? Ballantana a ce ran da ya gama jiki za a fusga, kuma mai fusga fa mala'ika ne, kuma sanda zai fusga a ɓacin rai zai fusge shi. Sai Allah a gaba sai ya ce, wannan shiɗati na shiɗa, daga jin na shiɗa an san akwai tausasawa. Allah ya ce, na rantse da mala'iku masu zare ran muminai kamar ana zare gashi a cikin man shanu. To idan fa mala'ikan ya zo zai zari ran, ga annabi a zaune, ga Azra'ilu, ga ka a kwance, ga ‘yan uwa. Azra'ilu in ya zari ran, daga babban ɗan yatsa na ƙafar dama ake zarar ran. Yana zara, in ya ga annabi sai ya ce, to sai fa na shiɗa ta na shiɗa, garƙawa za ta yi aiki ba. To a'a, to ga annabi a zaune ya fusgi ran masoyan annabi, in ka ji babu daɗi, annabi shi ma in ya ji ba daɗi Allah ya shafe shi, sai ya tausasa. In ya zara ya zo gwiwa, sai ya ƙara tausasawa, yana zara yana tausasawa, yana zara yana tausasawa. A taƙaice in zare, yana gama zare ran, kawai sai a ga ka miƙe ka san dare kai ɗif. ‘Yan uwa sai ihu sai kuka, wane ya mutu, wane ya mutu. Kai kuma kana murna, kana farin ciki, an ɗauki ranka a gaban annabi. Shi yasa kullum muke cewa Allah ka sa a ɗauran mu a gaban annabi. Ba haka muke addu'a ba? A'a, ana zara ran, akwai iliyun, dausayi ne daga dausayin aljanna, nan ake kai ran muminai, musulmai, masu imani, masoya annabi. Akwai kuma sijiyun, nan ake ajiye ran kafirai, fasikai, maƙiya manzan Allah. Ana zara ran sai a kai shi illiyun, sai kuma a zo a fara tunanin to a haɗa ka. A taƙaice in datse, an gama haɗa ka, an sa a makara, an ɗauka a nan ka faɗa, an yi gabas ko yamma, za a je a binne ka. Ana kuka, ana ihu, ana zuwa a tona ƙasa, a sa ka a binne, a kaɗa hannu.
Kana jin ƙarar takalmar waɗanda suka kawo ka. Akwai wani mala'ika ana ce masa mala'ika Ruman. Mala'ika Ruman shi ne farkon mala'ikan da yake fara shiga kabari kafin Munkarun da Nakirun. Hajiya, ki san shi, sunansa Ruman. Idan ya shigo, abin da zai fara tambaya kawai haka zai sai nuna ma taswirar Annabi, sai ce: "Ma za ta ƙuli fi hazin rajal? Me za ka ce akan wannan mutumin?" Shine Annabi Muhammadu. Daman an san manzon Allah. Wannan ai shine Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi. Allah ya aiko shi da shari'a da gaskiya, ya ba shi Alƙur'ani, ya ba shi kaza, ya yi mar kaza, ya yi mar kaza, ya yi mar kaza. Ai ina son sa. To wannan mala'ika sai ya buɗe nan ƙabarinka na dama, ya buɗe nan na hagu, ya buɗe gabas, yamma, kudu, arewa. Sai ya ce to kai kwanciya kamar ango akan gadon matarsa ran daren farko. To amma idan ƙaunarka da Annabi ta kai, ka taka muƙami, kafin mala'ika Ruman ya shigo ƙabarin, ana binne ka, kana jin ƙarar takalma, Annabi shi zai fara shigowa ƙabarinka. Yana shigowa Annabi sai ya buɗe nan, ya buɗe nan, ya buɗe nan, ya buɗe nan. Annabi sai ya tashe ka, sai ya ɗora kanka akan cinyarsa. Alaihi, to me fi wannan daɗi? Yana ɗora, Annabi sai ya ce to mi hira. Wannan mala'ika Roman yana taho, in fa ya tashi shigowa fa a wata mummunar siffa yake zuwa, saboda zai tambaye ka Annabi. Ai yana tahowa, yana dosowa ƙabarinka, yana haka da ya ga Annabi sai ce to, sai ya koma. Ai sai ya girgije jikinsa, sai ya dawo kuma kyakkyawar siffa. Yana shigowa sai ya faɗi gaban Annabi: "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Nabiyallah." Ya ma'aikin Allah, wannan tausa za a yi mata ko fura aljanna za a kawo ta fara taɓa kafin ta je aljanna? Allah, Annabi ya ce a'a, wannan masoyiya ta ce, ka tafi kawai ka bar masoyi da masoyinsa. To ai magana ta ƙare. Alayhi salatu wassalam. Shi ya sa fa shi Annabi fa ya yi mana abubuwa a wajen Allah na tagomashi, ya girmama mu a wajen Allah, ya karrama mu a wajen Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja. Shi yasa in aka wayi gari ran alƙiyama, in aka zo aka yi hisabi, sai a koro 'yan wuta za su tafi wuta. A taƙaice, sai a koro al'ummar Annabi waɗanda suka cancanci wuta. Ana zuwa bakin kwarin wuta kawai sai a tarar da Annabi a tsaye, sai mala'iku su yi turus. Sai Annabi ya ce da mala'iku: "Kai, wannan ai al'ummata ne, ina za a kai su?" Sai a ce: "Waɗannan, ya ma'aikin Allah, a yi wuta za a kai su, sakamakon su wuta." Annabi ya ce: "To ai na shaida su al'ummata ne." Ta ya ka shaida su, ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce: "Ga gurbin alwala nan, fuskarsu tana haske, hannunsu yana haske, ƙafarsu tana haske, ga gurbin sujjada nan. Waɗannan al'ummata ce." Kai, ya al'ummata, ba ku san wani ana ce mar Annabi Muhammadu ba? Mu ce: "Ya ma'aikin Allah, ai mun san ka." Annabi ya ce: "Ba ku taɓe mun salati ba?" Wannan ya ce na yi 10, wannan ya ce 100, wannan ya ce 1000, wani miliyan, wani tiriliyan, wani ma ya ce ba adadi. Annabi ya ce: "To ya ku waɗannan mala'iku, a koma. Allah baya biyan bashi da ladan salati na. Allah ya ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mar 10. In yi mun 10, Allah zai mar 100. In yi mun 100, Allah zai mar 1000. To a koma a ɗauki salatin Allah guda ɗaya, wannan guda ɗayan a raba shi gida 10, a ajiye tara safaya tukunna, a ɗauki guda ɗaya a ɗora a kan mizani, a ɗauki zunubinsa baki ɗaya a ɗora a kan mizani. Ina mai tabbatar muku ladan salati na sai ya rinjaye zunubinsa baki ɗaya." Ai.
Mala'iku sai a dawo, ana zuwa a ce tsarki ya tabbata gare ka, ai an je bakin kwarin wuta an tarar da Annabi a tsaye. Annabi ya ce, Allah ya ce ya akai? Ai Annabi ya ce a dawo a ɗauki ladan salatin da kai musu al'auna. Sai Allah ce ku dakata. Shi Annabi Muhammadu da ya ce a dawo, ya yi ja'in ja da ku? Ya ce a dawo kun ja, ya ce a'a, kun ce a'a. Su ce tsarki ya tabbata gare ka, iliminka ya riga mu sani, ba me sa isa da shi ba, ai yana cewa a dawo muka dawo. Allah ya ce na rantse da zatina da ruhinsa, da kun yi sa'insa da shi, da na shafe ku daga cikin mala'iku, na ƙagi wani ya ɗora shi akan matsayinsa, akan matsayinku. Ku je abin da yake so aimar aimar. Sai a dawo, ana zuwa Annabi ya ce yaya? Mala'iku su ce ya Annabi, Allah ya ce aljanna. Sai Annabi ya ce to, ina ‘yan jannatul kuldi, abu ta nan. Ina ‘yan jannatul uliya, abu ta nan. Ina ‘yan jannatul na'imi, abu ta nan. Ina ‘yan jannatul ma'awa, abu ta nan. Ina ‘yan jannatul firdausi? Mu ce ga mu nan ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to ku kuma ku taho. Sai mu taho, haba, sai mu tafi jannatul firdausi. Shi yasa fa Annabi a nan duniya fa Annabi yake kyautar aljanna. A nan duniya Annabi ya ce kai, ina Abubakar, na baka aljanna. Ina Umar, na baka aljanna. Usman, na baka aljanna. Aliyu, na baka aljanna. Ina Abdurrahman, na baka. Sa'ad, na baka. Sa'id, na baka. Ina Dalhatu, na baka. Ina Annabi fa da ya dinga rabon aljanna, ya dinga rabon aljanna. Wallahi kai, da fa Annabi ya raba aljanna, ai kututturen dabino ya ji ana hawa kansa a rabon aljanna. Kututturen dabino sai ya dinga gunji, ya dinga gunji. Ya ji a kansa ake hawa a rabon aljanna, shi ma yana buƙata. Annabi ya sako, ya kututture, ya akai? Sahabbai wallahi suna jin kukan kututturen. Annabi sai da ya ɗauki kututturen ya rungume shi, Annabi ya rarrashe shi. A hadisin har aka ji yana shashsheƙa kamar ka rarrashi yaro. Haka fa kututture na dabino fa ya mutu an kwantar da shi, Annabi yake hawa kai ya wa'azi, amma yake buƙatar aljanna. Annabi ya ce to kai ma an baka aljanna. Kututture ba sai munna ba. Dutsen Uhudu ya ji an ba wa kututture du aljanna, sai shi ma ya gangaro. Annabi ya ce jabalul Uhud min jibalil janna. Jabalul Uhud nuhibbuna wa nuhibbuhu. Jabalul Uhud min jibalil janna. Annabi ya ce kai, dutsen Uhud shi ma an ba shi aljanna. Wata rana Annabi ya zo wucewa ya ga wani sahabinsa yana sallah. Annabi ya ce wane ne na yake sallah? Ya ce ni ne ya ma'aikin Allah. Saboda me kake? Ya ce saboda Allah, ba na son wani ya ganni. Annabi ya ce to kai nan, duk wanda ka gani ka ce na ba shi aljanna. Haba, sahabi ya taho, wane e, ni na baka aljanna. Ya ce in jiwa? Ya ce in ji Annabi. Ya ce wallahi na gode. Ya ga wani ya ce na baka aljanna. Ya ce wallahi daga yau na daina sallah. Sai ga Umar, Umar na baka aljanna. Umar ya dunkuɗe shi, ya ture shi. In zuwa? Ya ce in ji Annabi. Ya ce mu je wajen Annabi. Ana zuwa, Annabi ya ce Umar, ya akai? Ya ce ya ma'aikin Allah, wane ne ya ce ka ce ya raba aljanna. Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Umar ya ce to ya ma'aikin Allah, wallahi ya raba aljanna, ya ba wane, ya ba wane, ya ba wane. Wane ya ce ba zai ƙara sallah ba. Annabi ya ce aljannan nan kuma an tabayi ba ba. Annabi ya ce to kai, wannan raba aljannar ka batta ranar alkiyama ka ci gaba. Shi yasa fa Annabi fa in ya zauna in yana raba aljanna, wallahi ka ce kosai ake rabawa yara. Haka Annabi yake raban aljanna. Kai, Annabi fa da ya cika da raba aljanna, Annabi kawai sai ya yanko fulotu guda daga aljanna ya kawo shi nan duniya. Annabi ya ce tsakanin gidana da mumbarina aljanna ne, riyadun min riyadul janna. A yanzu nan gashi can a Madina, Dausayi ne daga dausayin aljanna. Kai, annabi fa da ya raba aljanna, ya raba aljanna, ya raba aljanna, ni ma sai ya ce ya bani. Nan duk annabi ya ce ya ba mu aljanna, kowa na nan. A'a, na san wani zai ce, yaya annabi ya raba mana aljanna? Hajiya, tsaya ki ji hadisi. Annabi cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, yadkhulul jannata. Annabi ya ce duk al'ummata za su shiga aljanna. Ba musulmi annabi ya ware ba, ba masu imani ba, cewa duk al'ummata. Sai annabi ya ce illa man aba, sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce wa man ya aba, wane ne zai ƙi ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce man a ɗa'ani da kalal janna, wanda duk ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba man fa, annabi ya ce faqad aba. Duk yara sun haddace hadisin. Shi yasa na ce annabi ya bani, kuma ni wallahi firdausi na zaɓa. To ai haka ne, ai firdausi ita ce aljannar manzon Allah. Kun san aljannar fa firdausi rufinta al'arshi ne, ita take karɓo ni'ima daga Allah ta raba wa shauran aljannatai. Sai Allah ya ce to wannan ita ce aljannar manzon Allah. Ba dan magariba ta kawo kai ba, da an ji yaya jannatul firdausi take. Hajiya, in kika shiga jannatul firdausi, idan kina so ki canja kaya, akwai wani ice ana ce icen duba. Kina zuwa jikin icen, daman tafin ne, ba wai kwaɓa kaya za a yi. A'a, a aljanna ba a aiki, ba a tsartar da yau, ba bawali, ba gayaɗi, ba komai, saboda tsarkin aljanna. Idan aka zo ana so za a canja kaya, irin wannan kayan asin da asin wanda aka yi macin baki da gwalagwalai, ai kina zuwa kawai a zuciyarki da kin ɗansa kin tafa irin kaya kaza, launi kaza, siffa kaza, kayan jikinki kawai zai fita ne, sai wani ya shiga. A'a, so nake na ci naman kaza mai ɗan roma-roma da ɗan yaji-yaji a gefe. Ana zuwa kawai jikin wannan icen, kina tafawa kawai sai ya watso miki naman kaza, ga soyayye, ga gasashe, ga farfesu, ga gashi nan iri-iri, sai wanda aka zaɓa za a ci. To fa haka fa jannatul firdausi take. Allah ka ba mu jannatul firdausi, Allah ka ba mu annabi. To ai annabi ya fi aljanna daɗi, saboda ita kanta aljannar in ba manzan Allah kongo ce. Annabi ya ce ati babal jannati yawmal qiyamati, zan je ƙofar aljanna ranar alƙiyama. Mai annabi ya ce zan ƙwanƙwasa ƙofa, in na ƙwanƙwasa sai mai tsaron aljanna ya ce wane ne? Sai ya ce ai Muhammadu ne. Sai ya ce wallahi bika umirtu, da kai aka umarce ni in buɗe, kada na buɗe wani kafin kai. Sai ya buɗe wa annabi, sannan fa annabi ya shiga. Ita aljannar, kun ga katanga aljanna, tun bakinta an rubuta Muhammadu Rasulallah. Ala nuhuru huril ini, matan aljanna kwaɗan su na nan, kwaɗan sarƙar matan aljanna an rubuta Muhammadu Rasulallahi. Shi yasa duk ɗan aljanna, daman kana zuwa zaka shiga aljanna, sai Allah ce to ga abu guda bakwai, matattakala ce guda bakwai. Ta ɗaya, sai Allah ya ce duk gajartarka, duk tsayinka, kana takawa wannan matattakalar sai ta zuƙe, sai ta baka tsayin annabi Adam sira'i 60. Duk ɗan aljanna da tsayin annabi Adam zai shiga aljanna. Kana taka matattakala ta biyu, duk yaren da kake ji, kowane irin yare ne, sai ta zuƙe, sai ta baka larabci yaren annabi Muhammadu. Kana taka matattakala ta uku, dukkanka, duk muninka, wannan matattakalar sai ta zuƙe, sai ta baka kyan annabi Yusufa ɗan annabi Yaquba. Kana taka matattakala ta huɗu, duk ɗabi'arka, wannan matattakalar sai ta zuƙe, sai ta baka tatacciyar ɗabi'a.
Ita ce ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Kana taka matattakala ta biyar, sai wannan matattakalar sai ta ce to hayatin bila mautin, rayuwa ce babu mutuwa har abada. Kana taka matattakala ta shida, sai ta ce rizqun bila faqari, arziki ne ba talauci har abada. Kana taka matattakala ta bakwai, sai ta ce sihatin bila marjin, lafiya ce babu cuta har abada. Shi yasa kullum ake so a samu aljannar Allah. Ko da yake mu masoya annabi ne, ba ruwanmu da wuta fa. Mu wuta wallahi ba mu santa ba. Allah da gaske nake, ba abin a to muna da annabi. Allah fa cewa ya da manzan Allah, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ya ce ya annabi Muhammadu, zan tabaka in tabaka in tabaka har sai ka ce na gamsu. Annabi ya ce wallahi ba zan ce da Allah na gamsu na ƙoshi ba, sai na ga ba masoyi na guda ɗaya a wuta. Ba wanda yake ƙaunata in gan shi a wuta babu. Annabi fa idan fa aka sa 'yan wuta fa a wuta, mu ba ma ciki nan. Su 'yan wutan waɗanda suka cancanci a kira Allah, a kira Allah, a kira Allah, Allah ya shiru. A'a, su kira Allah, su kira Allah, Allah ya shiru. Can sai wani ya ce a kira Annabi Muhammadu. Sai a fara ya Rasulallah, ya sai Allah ya ce kai Jibrilu, suna kiran masoyina Annabi Muhammadu, me suke buƙata? Ka je ka ce da annabi ga wasu can a wuta suna kiransa. Annabi fa haka zai taso ya ce har yanzu akwai su a wuta? Wutar fa annabi zai taka ya shiga fa. Yana shiga ce duk ku fito, duk a fito daga wutar, a wanke su. Bayan wuta ta gargasa su, ta ɗumama su, ta dafa su, ta sossoya su, ta sulala su, amma annabi ya wanke su a kai su aljanna. Mu ko da mai 'yan aljanna, sai Allah ya ce Jibrilu ka tambayi 'yan aljanna me suke so. Sai mu ce ai duk abin da Allah ya tanadan mana na ni'ima na rahama, Allah ya game mana komai. Sai malamai su ce a'a, akwai ragowa. Ku ce kuna son ku ga Allah. Sai mu ce muna son mu ga Allah. Sai Allah ce gaskiya ne. A Alƙur'ani na ce allazina yu'minuna bil gaibi, wanda suka yi imani da gaibu. To ai ni ne gaibu. Duk wanda ka ce mar waye Allah bai san shi ba. Ka taba ganin Allah? Bai taba gani ba. Ya Allah yake? Bai san shi ba. Na rufe kaina na ɓuya. A haka bayina suka yadda da ni, suka bi ni. Na ce a bar kaza suka bari, na ce su yi kaza suka yi. To yau zan yaya wannan hijabin, bayina za su ganni. Allah ya ce ina Annabi Dawuda ɗan Isha? Ya ce gani. Allah ya ce tashi ka karanta Zabura. A wata ruwayar tashi ka karanta Suratu Tabara. Annabi Dauda ya tashi ya rangada Suratu Tabara, saboda Annabi Dauda Allah ya ba shi murya. Idan fa Annabi Dauda yana wa'azi, wallahi idan guguwa ta taso tsayawa take. Kai banda dai lokaci ya ƙure, da an jiya Annabi Dauda yake. In ya karanta a ranar alƙiyama a faɗa a suma, Allah ya watsakar da mutane. Allah ya ce ina Annabi Muhammadu? Yau su ji Alƙur'ani a bakinka al'ummarka. Annabi ya tashi ya karanta Suratu Ɗaha. In ya karanta Suratu Ɗaha, bayi a suma, Allah ya sake watsakar da bayi. Sai Allah ya ce to ni Allahu yau zan karanta Alƙur'ani, bayina za su ji Alƙur'ani a bakina. Allah ya tashi ya karanta Suratu Ar-Rahman, allamal Qur'an. In Allah ya karanta malam sai a suma a shiɗe saboda daɗi. Sai Allah ya watsakar da bayi. Allah in ya watsakar da bayi, Allah subhanahu ta'ala sai ya zuhuri, Allah sai ya bayyana. Wanda bai taɓa ganin Allah ba A ranar zai ga Allah ya gane wannan shine Allah. Aba, ana ganin Allah sai a ce, au, daman wannan shine Allah. Inda fa Allah zai zuhuri gaba ɗaya wajen bai fi faɗin tebur ɗin nan ba. Na san wani za a ce, a'a, Allah da yake da girma ƙwarai, kamar nan Allah zai zuhuri. To ai yadda ake zaton Allah ba haka Allah yake ba. Da Annabi Musa ya ce, Rabbi arni unzur ilaika, Allah nuna min kanka in ganka. Allah ya ce, Jibril kai shela a duniya, zan hau ɗaya daga duwatsun duniya. Dutsen Raubul ya dinga girma yana kumbura. Dutsen Hindu suka dinga girma. Allah ya ce, Jibril me suke girma? Jibril ya tambaye su, suka ce ai Allah mai girma ne ya ce zai hau ɗaya daga kan duwatsu. Shi yasa muke girma don mu ɗauke nauyin Allah. Allah ya ce ka gaya musu yadda suke zato na haka nake. A'a, ga dutsen Ɗuri Sina a can ya narke ya kuɗi ya yi ƙasa. Shi me yasa yake ƙasa? Ya ce haba Jibrilu, ni ban isa Allah ya hau kaina ba. Allah ya ce to Jibrilu ka ce dutsen Ɗuri Sina'a shi dutse na ne. Allah a Alƙur'ani ya ce mana wattini wazzaitun wa ɗuri. Allah sai da ya rantse da dutsen Ɗuri Sina'a ya ce kuma dutse na ne, ɗan aljanna ne. Allah ya ce zan tajalli a jikinsa. Ya Jibrilu ka gaya wa Annabi Musa tsakanin dutsen da wata bishiya akwai bishiya ta ƙaya, a tsakanin dutsen da bishiyar akwai wata ƙofa ba ta fi kafa allura ba, ni Allah ta nan zan bayyana, Annabi Musa ya ganni. An ji fa Annabi Musa ya yi alwala, ya yi zaman harɗe irin zaman hudun nan. Annabi Musa ya ƙure ido ya gano wannan ƙofar. Ya ce ya Jibril, na gano ƙofar allurar da Allah ya ce ta nan zai bayyana. Jibril ya ce to ni zan tafi sama. Ya Musa, in ka ga Allah zan zo in tambaye ka ya Allah yake. Ya akai falan ma tajalla rabbahu lil jabali, yayin da Allah ya tajalli akan dutsen, ai ja'alahu dakka, Allah ya sanya dutsen ratattakakke. Malam ya ce dakkan madakukan wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi ya ɗaiɗai ya suma. Shi yasa na ce Allah wandara ne, yadda duk ake zaton Allah ba haka Allah yake ba. Kun ji fa anan cewa yayi bai fi ƙofar kafa allura ba Allah zai bayyana. Kuma Allah ai bai ƙi zuwa ba, ya zo. Dan ya ce falan ma tajalla rabbahu, Allah ya nuna ya tajalli akan dutsen. To Allah ya ƙara annabi daraja. Magariba ta yi saboda yanayin lokaci. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi. Allah ka yi mana sutura da ƙaunar annabi. Allah ka sa in an ganmu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
نبي رحمتي. نبي رحمتي. نبي الرحمة اللهم صل على شفيع اللهم صل على كاشف وعبدنا على وحب آله وأصحابه وذريته وعبدنا.